Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu, annabin rahama, annabin albarka, annabin daraja, annabin aminci, bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam. To kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wa Nihaya na awa 500 ana faɗa ne don godiya ga Allah. Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika hadith. Ba laifi ya Annabi Muhammad. Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Babu kai Allah ya ƙirƙire ka ice a sama da ƙasa, a mala'iku ko annaba, ni Allah ban yi iri kai muku ba zan ka baka ba. To wannan kawai an wa Allah godiya. Kuma sannan Allah subhanahu wataala ya baka annaba.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Annabta ta shafe ta annabawa, ya baka littafi ya shafe duk wani littafi da wani annabi. To ai kaga ko a nan a gode wa Allah. Kuma sannan Allah ya ɗauki annabi ya kai shi inda ba a zuwa ya je, ya ga abin da ba a gani ya gani, ba abin da Allah bai nuna masa ba. Alƙiya wannan da ake kiranta gaibu gaibu guda shida ɗin nan, duk sai da annabi je iya ga gaibun ije ganta, ƙarshe ije kan ƙarshen gaibu Allahu, ije ileka ya ga yadda Allah yake. Akwai gaibu sama da wannan? To duk za mu zo wajen. To yanzu muna cikin yin mi'iraji, ai Isra'i. A Isra'i mun to har izuwa inda Annabi alaihi salatu wassalam aka tashi alƙiyama, annabawa ba ta farar hula ba. Nan Baitul Maqdis na faɗa ɗan maimaito kaɗan. A nan za a yi tashin alƙiyama, a nan za a kafa siraɗi, a nan za a yi hisabi, a nan ɗan aljanna zai tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, a Baitul Maqdis wannan na duniyan nan dai da ka gan shi. Haka manzo Allah ya ce. Ya ce kuma wannan wajen dausayin aljanna ne Baitul Maqdis, wannan kafirai suka ƙwace shi yanzu saboda rashin haɗin kan musuluncin duniya yake hannunsu, naku ne suka ƙwace, suke badakalar da suke so su yi a wajen. To nan wajen aka je da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya je ga kiyama annaba din na faɗa abin da ya faru a kai. Ya yi zance da Annabi Ibrahim, ya bayi saƙo, Annabi Nuhu ya bayi saƙo, Annabi Isa ya bayi saƙo, Annabi Musa ya ba da saƙo. Saƙon da suke bayarwa su ba su taɓa zuwa gun Allah ba. Duk cikin annaban Allah ko mala'iku ba wannan Allah ce zo ina gayyatar ka, zo fada ta mu gaisa da kai. A'a, Allah bai wani annabi ko mursali ba sai wa Annabi Muhammad. Yana bacci aka ce ka je Allah yana kiranka. Ka san ba ƙaramar rahama ba ce, ba ƙaramin zaɓi ba ne, ba ƙaramar yarda ce ta Allah ta sauka wa annabi ba. To ‘yan uwa, dama kamar yadda aka sani, in ana tarihin Annabi alaihi salatu wassalam na annaba yakan faɗo ciki. Idan ya faɗo akan tsaya ɗan yi waiwayo a dan tafiya. Annabawan Allah masu girma masu daraja ne, amma ga baki ɗayansu fadawan Annabi Muhammadu ne. Ran alƙiyama haka duk za su zama. Za mu zo tashin alƙiyama za ka ji fadancin da waɗannan annabawan da manzanni da mala'iku za su yi wa annabi. Saboda sun san ranar ta manzan Allah ce. Shi sa suka zama fadawa, ka ga su Jibrilu suna bambaɗanci, suna fadanci don su samu shiga agun Allah bayan shigar da suka samu. Don ga ƙarshen shiga agun Allah manzan Allah ne. To kalli irin su Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, fakewa suke a ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad. Dan a ranar wallahi ba mai sha sai annabi. Duk wani annabi da ka sani 312 ba wannan Allah bai kama shi da ‘yan matsala kaɗan ba. Kuma matsalar ƙarama ce, amma mu a gunmu ƙarama ce, amma su annaban a gunsu babba ce. To wannan Adamun kawai sai ya ce Allah ya aka yi haka, iya nan fa shine matsalarsa. Allah ya aka yi haka an ce za a yi ba a yi ba. Annabi Yunus dan mata. Kaga shi abun, shi kuma Annabi Ibrahim sai ya ce ba ni na karya babban ne, ba ni na karya babban ne shine matsalarsa. Kaga ai mu a gunmu yanzu nan kai irin wannan ɗari wai ka je kai ta baccin ka. Allah kana to ai ba za ka ɗauka laifi ba ne. Annabi Adam karkace ya ci. Kawai karkace a ci.
Kamar yanzu mu Allah ce kar ka sha giya sai ka je ka sha. An gane? Kakkai zina sai ka je kai, kakkai sata sai ka je kai, kakkai luwaɗi sai ka je kai. An kaga wannan ai mu duma duma abu ne, ko ba manya ba ne? To mutum musulmi sai wannan ya je bacci mun shari. Ba ka ake ciki ba? To shi wancan kawai sai aka ce kar ka ci dan ici, sai ya ci. To wannan abin shi yake tunani ya za su yi da Allah tare da ma an gafarta masa. Yasa dole musulmi ya tsaya ya nutsu. To dama a annabawa mun yi tarihin Annabi Nuhu a baya.
Na'am.
Mun yi na Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Muna na Annabi Isa ne kuma aka sake shi.
Na'am.
To ana cewa ƙarasa na Annabi Musa, to za a ƙarasa yanzu.
Na'am.
In muka gama nasa sai a ɗora akan mi'iraji na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kamar inda labari i gabata a tarihi da muke, Fir'auna mun ji duk abin da ya faru a kansa, mun faɗi iyayensa, babarsa, babansa, irin rayuwar da ikoro mara kyau, tun mun faɗa. To ƙarshen mu'amala aka kai shi fada ta 12 inda ya haɗu da Hamana. Ya kama ƙafa Hamana, nan muka kwana. Sarkin yana a'a a'a ina iddoka shi da ƙasa. Ka san Hamana a gurgu ma ya mutu. Ƙafarsa ta karye. Bayan ƙafarsa ta karye aka zo aka ɗora shi, sai sarki i sha'awar Fir'auna. Sai ce kai kowace fada an kai ka ka gagare su, to na sa ka a wannan fadar ta ƙarshe. Ka zama kai ma kumanda ne kamar inda Hamana yake kumanda. To har ma sarki isa doka in an kama mutum da daddare za a tsare shi. Aka yi ta kama mutane da yawa.
Na'am.
Sai Fir'auna ya ce aka wannan mai mulki sun raina ka. Duk wanda aka kama a kashe shi. Ka ji dokar da isa. Sarki ce eh haka ne. Tunda mun ce su bari sun ki. Aka wayi gari fa Fir'auna ya fara kashe mutane. Sai a wayi gari 15 sun mutu. 20 sun mutu. A'a. 10 sun mutu. Sai 30. Sai aka ce sarki wannan dokar fa ta yi tsauri fa. Da an kama mutum dare a kashe shi. Sai Fir'auna ya ce ai ba tsauri ba, gashi ana ragewa ba. Da an tsakar dare ce sannan za a fito wasa, yanzu ba kowa. Sai sarki ce a sa doka duk wanda ya fito tsakar dare a kama shi kuma ka a ƙyale shi. In an kama shi za a yi ma hukuncin da ya kamata. Sarki ce kai a kashe shi ma. To ana nan ana nan sarki sai ya mafarki. Ya mafarki shi sarkin tsakar dare sai ya tashi. Mafarkin me yayi? Mafarki wani maciji baki wulik ya kai girman dabino. Ya tosa ƙaƙaƙaƙa isa mu tsakiyar kan sarkin. An gane shine Sunjab ibn Rayyan, aka ce Rayyan ibn Sunjab. Saɓanin ruwaya. Macijin nan ito saƙaƙaƙa kan sarkin nan sai ya haɗiye shi har gadan. Sarki ya ta murƙususu a cikin maciji a mafarkin. Da ya wata ƙara sai macijin ya amayar da shi sai ya ga duk ya gutsutsure. Sai a tsakar daren sai ya ɗau doki. Duk mutane suna kwankwance. Kawai sai ya fita. Fir'auna ina kallonsa. Ka san Fir'auna? Ai Fir'aunan Fir'auna ne. Eh, kafirin kafiri ne. La'anannan la'anannan ne. Ba a taɓa kafiri a duniya azzalimi irinsa ba. In dai kisa ne to kamar kiyashi mai da ɗan adam. Saboda an ba shi aron rayuwa. Wallahi sai da ya kwana 40 bai taɓa jin ƙaiƙayi haka ba. Saboda lafiyar da Allah ya bashi. In iska ta taso in yi mata haka sai ta yi can. Sai da ya kwana 40 ina kallon hijabi ai alfijir da fitowarsa da faɗuwarsa, in ya fito ya faɗi ya kalli shafaƙi inda rana za ta faɗi ya kalla ya juya nan haka ya kwana 40 bai fito ba. Wai neman yarda Allah yake kuma Allah yarda da shi, da ya fito sai ce ma shi ne Allah. Ai ka ko ai kaga da barna. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Fir'auna ya tashi sai ije bi wannan sa ice haba mai mulki, kai fa ka sa doka duk wanda ya fito tsakiyar dare a kashe shi. To yanzu da ba dan ni na ganka ba a kashe ka ya za ka yi? Zo mu koma. Ice mafarki ne mara kyau. Mafarkin me kai? Ice maciji na gani ya kai kaurin dabino ya haɗiye ne ta murƙususu a cikin da ƙarshe amma ya dindin na gutsutsure. Sai ce to mu je a kira mu'abbiri na masana fassara mafarki. Ai kai ka fi ƙarfin ka je gun mutum sai dai ya zo gunka, in ya ki mu ɗauko shi. Aka dawo da sarki tsakar dare ba wannan sani sadab sadab Fir'auna ya hau da shi kan hasumiyar benansa. Sai ce sarki kwanciyar ka a nan. Sai Fir'auna ya fito waje. Hamana duk suna kwance, sai ya zari takobin Hamana na dama, izara takobin Hamana na hagu, sai dagon sarkin nan. Sarki ya yi rigingine haka. Fir'auna da ya ɗauki matashin kai ya hau kansa. Dama ƙarƙarfa ne. Yayyen sarkin idan da na ƙafarsa tun sarki ina kaka da har ya mutu. Sai Fir'auna ya ɗauki takobin Hamana ya tsira sarkin a nan. Ya ɗau ɗaya takobin ya tsira ma a nan, idan ko sarkin ya cillo shi ƙasa. Aka tashi a guje sai ya dira ta baya. Sai ya kewayo. Ai sarki ne a garin yaya. To dama Hamana shine wazirin da ake ganin in ba sarkin shi zai hau mulki. To ka san Fir'auna kwaikwanya, sai ya ɗau takubban Hamanan aka soka cikin sarkin. Hamana, Fir'auna ya fito ce garin yaya Hamana duk kuna ina kuna tsare da ƙofar nan, ni muna fita bana nan, kaji makareci. Sai ce ha wannan takobin waye? Aka ce ai na Hamana ne. Sai sarki ce a ka ce kai ka kashe shi. Yace ba ni ba ne. Yace to ka gazo ka san dai dole sai an kashe ka. Ba ni ba ne. Yace ka ga ka bari wannan takubban kai waye kai kana gadin sa a ɗebi takubban ka a kashe shi, ai kai ne. Ba wani canja magana. Amma abin da nake so da kai, ka yadda ni in hau mulki, ba za a kashe ka ba. Amma in ba haka ba dole ma sai mun kashe ka. Kawai da an ce waye ka ce kai ne, zan ce to ba za a kashe ka ba. Sai a saka a kurkuku, bayan kwana 3 fito da kai shikenan. Ka ji wani tilas ba. Haka ya mas. A'a. Hamana aka fito, waye kisa? Fir'auna ya ma haka da ido. Allah ya amsa dole. Ya ce ni ne. Kai kashe sarki? Ya ce ni ne. To kai mai hujja ka na kashe sarki? Hamana ya shiru. Ishe ka babu amsa. Sai Fir'auna ya ce kama shi. Sai a kama shi. Sai ya kalli Fir'auna. Sai Fir'auna ya ce kai ka kashe? Ya ce ni ne. Ko ba kai ba ne? Ya ce ni ne. Kana da hujja? Babu. Ya ce ku sa shi a kurkuku. Ko ba shi ba ba? Yasa wani abin shi yasa kullum ake so ko mulki ne kake da shi, idan mutum ba shi abu a rinƙa yi bincike a hankali. Wannan binciken sai Allah ya maka shi. Kaga ba shi ba, amma an ƙarfafa mar dole kuma ya yarda shi ne. To sai Fir'auna ya tara manyan waziran sai ya ce ku bani shawara. Hamana da ya kashe za mu ɗauko shi ya zama sarki ko ya? Suka ce a Fir'auna ai kai ne. Ce a'a ni ba na so. Ƙarya yake fa, shi yake so. Eh, ai tuntuna ana fulanin irin wannan. To ya za a yi? Yace mun fita kawai kuna danna mu ina a kuma in karɓa. Ko ma sai muku makami. Dama haka aka yi. Su 12 su ne ba kamar su wa'annan na gaban sarki. Aka fito aka yi taro ran Asabar. Misira ta cika, kowane sarki ya zo, wakilin wannan sarkin Sunjab ibn Rayyan. Fir'auna ya kan tudu. Ya ku jama'a na Misira, ‘yan uwan sarki da matan sarki da muƙarraban sarki da yaran sarki da kumandojin sarki, ku sani wannan ya kashe shi yanzu an fito da shi, sai a fito da Hamana. Dama yana kurkuku, aka fito da shi an ɗaɗɗaura hannunsa da igiya. Yace kwance shi, a kwance shi, hau nan, ya hau. Ya ce ka sanar da su, ya raɗa masa, ka ce jama'a ai mun afuwa na kashe sarki. Haka za ka ce. Ka ji ba? Hamana dama yaron Sunjab ne kan ya zama yaron Fir'auna. Ka san shi Fir'auna zuwa ya batali ya tadda Hamana abu. Ya yi karfa karfa, ai tarihin da yake duk mun yi shi a baya ne. Fir'auna ya ce, Hamana ya ce, ya ku jama'a, ai mun afuwa, na ɗau takobi na kamar inda kuka gani na soka a cikin sarki kuma ba hujja. Amma Fir'auna ya ce to kun ji? Ce to ya kuke ganin za a ce a kashe shi? Ce to kai shi kurkuku. Sai Hamana ya ce ka ce fa? Ya ce ka je kurkuku. Eh kai wannan bala'i, wannan bala'i. To ka ji ba? Ƙarshen mu'amala haka aka tafi da wa? Aka tafi da Hamana. Aka je aka danna shi a kurkuku. To fada ta zo ta zauna. Aka cewa za a naɗa, aka ce Fir'auna ya ce shi baya so. A cewa ne Su ce a'a, su 10 dama ya gaya musu. Aka haɗa kai, aka ce babban wanda zai zauna a wannan tawagar ta ja ragaman nan ba ja da ba ƙaƙƙarfa Fir'auna ne. Ni ba zan karɓa ba. Ku samo wani a cikin wazirai, akwai taji a cikinsu, shi ne daga Hamana sai taji. Ka ce abiya taji, ya ce a'a Fir'auna kai za ka riƙe, kawai ka riƙe mana. Dama duk sun shirya fa. Sai aka ce to aiwa Fir'auna. Aka naɗa shi ranar Lahadi, aka yi taro za a naɗa shi, sai ga babansa ya zo gun Mus'abu, baban Fir'auna kenan. Ma na sha faɗa akwai Mus'abu sabon annabi, akwai Mus'abu baban Fir'auna. Ai wasu eh gaskiya wancan karatun su miƙa wancan. An gane? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai ga babansa yazo ya ce azzalumin za ku sa sarki, sai ya ce ku kama tsohon can, ku sa shi a kurkuku. Aka damƙi babansa aka cusa shi a kurkuku. Kaga magana ta ka to wanda ya sa babansa wai ba zai sa ba. To tsaya ka ji ma abin da ya aka sa babansa aka naɗa shi aka yi komai. Sai leko ce kai baba, wannan sarauta fa kashe mutane take. Yake gaya babansa bai ke kashe ni baba, wannan sarautar kashe mutane take. In ji Fir'auna yake gaya babansa musu abu. Sai ka sa a kashe ni. Ce a'a kai ba za a kashe ka da wuri ba, sai ka matsa. Da dare sai ce ajiye kurkukun a cinna ma wuta, amma kurkukun itace ne. Yace ku cire Hamana duk ku ƙone, sai a ce wuta ta kama. Da baban ka ce na sani, in kashe shi in ba ka mulkin ba zai tafi yadda ake so ba. To dan Allah wannan ya kashe ubansa yaya zai ƙyale ka? Aka cinna kurkuku na itace wuta, aka zo a gaya Fir'auna za a kashe, ce ku bari gaba ce, kuma ga babansa a ciki, shine ƙarshen babansa. I kashe shi. Fir'auna izo i zauna, fada ta zauna da kanta. To mu kwana anan, za mu tafi gidan mazahimu. Fir'auna sai aure wata mace, ana ce mata Fatiliya. Fatiliya. Fir'auna ya aure sai ta haifan maƙya makauniya, gurguwa, kurma. A san ƙwaya bala'i ya zo. Fatiliya sai Fir'auna ya ce ke ya kika fi ya rabi da rabi? Ta ce to ai ba ni bace, ai haka ta zo. Ice ya ne haka ta zo, ba za ki canja ta ba? Ta ce to kai ka canja ma. Sai kuma aka jarrabar da san sunan yarsa Talkaɗa. Talkaɗa sunan yar Fir'auna. Ka gane? Aka jarrabar da sai saki waccan matas. Wannan yarinyarsa Talkaɗa tana nan, ana renanta a sha da ita ai waye da sauransu. Sai manya-manyan malamai suka taru suka ce duk duniya ba mai warkar da ita sai an janyo ƙoramar Nilu ta kewaye gidanka, ta yi wanka da safe da yamma da daddare, to wata rana idan ta zai buɗe. Ka ji bayin da suka bashi wannan matsalar manyan malamai. Haka ne, haka ne. Sai ware mutum 10,000 masu diga, mutum 10,000 masu tebur, mutum 10,000 masu yanda za a tsara wajen. Tun daga Nilu aka rinka wawata hanya mai faɗi ba, sai yadda ƙoramar ta shigo ta kewaye iya gidansa. Yarsa Talkaɗa iware mata mutane, za a ɗauko ta a kata bakin Nilu don kan ruwa ya tafi da ita, don ruwan kewayo yake haka. Yawa gidan Fir'auna in ya je can ƙarshe sai ya dawo. Sai ya ɗan ƙurƙuru ‘yan kwale-kwale shi Fir'auna ya yi. In yana son hawa kawai sai ya je can ya dawo, ije nan, ije wancan gaba, ije wannan gaba. An ƙyale shi. To sai aka ce sai Hamana yana kurkuku, sai ya ce a fito da Hamana. Ya ce Hamana, ya ce eh. Ya ce kaga ƙafarka ta karye. Ya ce ai mai mulki kai ka karya ta. Ya ce to zan gyara ma, zan miƙar da koma yanda kake. Sai ce to shikenan. Sai ce abin da zan gaya maka, ni zan zama Allah. Kana ji? Zan zama Allah. Yake gaya Hamana, in na fito ne kirari ka faɗi ka fare min sujada, kowa yi wannan bai bi mu kashe shi. Kaga sai mulki na ko ina sai a ji shi. To wannan magana sai ta watsu. Aka cika a fada. Fir'auna ya fito, ikalli nan, ikalli nan, iga mutane, iga dawakai. Sai ce shine Allahnsu.
La ilaha.
Sai ce ku faɗi. Hamana sai ya fara faɗuwa sujada. Kowa kowa ina ƙasa, goshinsa a ƙasa. Fir'auna kawai haka akan kujera. Sai ya ce to Me kuke cewa? Suka ce ku rinka cewa Fir'auna mai mulki, mai kisa, mai rayawa. Ka ji takensa. Fir'auna mai mulki, mai kisa, mai rayawa.
Kana lafiya.
Allah, ka ji bala'i ai.
Ganya.
Eh, ka ji wani bala'i fa.
La ilaha.
Wannan abu ya watsu. Sai Hamana suka haɗu da Taji.
Na'am.
An gane Taji ɗin can?
Na'am.
Mataimakin Hamana. Suka ce mulki bai kamata baka da mace ba. Sai ce to ku kewaye Misira da wajen Misira a samo mace budurwa yan shekara 15 ko 20 wacce ba taɓa aure ba, wacce tafi kowa kyau a Misira. Duk Misira kaf kai duk duniya ba mai kyanta. To shine fa Hamana da Taji.
Na'am.
An gane? Sai ga Imrana. Imrana baban Annabi Musa ne, dan fada Fir'auna ne,
Na'am.
dan fifita ne.
Kana lafiya.
Haruna dan fada Fir'auna ne, yana yawa Fir'auna fifita. Annabi Haruna fa, sannan bai zama annabi ba.
Na'am. La ilaha.
An gane?
Na'am.
Akwai Huzikilu, dan fada Fir'auna ne. Huzikilu shine farkon wali a zamanin Musa. Shine wannan akwatin wanda aka sa Musa kenan. Nan gaba za mu zo kansa.
Allah ƙara lafiya.
Sunansa Huzikilu. Akwai Karuna, shi ma yana zuwa gun Fir'auna. Yaransu ne duk wa'annan. Akwai ɗan Bul'amu, shi ma haka. Akwai Musan Samiri. An gane ko? Shi ma haka. Duk yan ba da Fir'auna ne wa'annan. Kuma da wa'annan za su yi bara'a su dagun Musa, ƙarshe dai suna zama kafirai wasu daga ciki. Fada ta kai fada, aka ce to a tafi, aka baza mutum 4,000, 1,000 gabas, 1,000 yamma, 1,000 kudu, 1,000 arewa. Me ake nema? Macen da tafi kowace kyau ta zamanin. Sai aka je gidan Mazahimu, sai aka samo Asiya. Asiya tana zaune, kyakkyawa ce, duk duniya a zamanin ba mai kyanta.
Na'am. Na'am.
Kuma matar Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Ka san ko ai za a fafata. Sai aka kai man labari, ya kai mai mulki, mun kewaye gaban yamma kudu arewa ba wacce aka samo sai wata yarinya ana ce mata Asiya, yar Mazahimu, gashi a kusa da kai. Dama dan fada ne shi ma. Sai Mazahimu sai aka ce to sai ka je gida za mu zo. Mazahimu zo gida ya samu Asiya. Ya ce ya kai da wa'annan? Ta ce na ga dai sun shigo sun fita. Sai ya shiga ɗaki shi Mazahimin. Yana shiga sai ga wani hankaka ya zo da dinariya. Ya ce ya Asiya, shi ne hankakan da aka turawa Ƙabila yanda zai binne Habila, wannan gurabai ɗin da Ƙur'ani ya faɗa to su ne. Shi ne hankakan da aka turawa Abdulmutallib inda zai tono rijiyar Zamzam.
No.
Shi wannan hankakan shi aka tura Annabi Dawuda alayhi salatu wassalam. Shi wannan hankakan shi aka tura ije damƙi kan Kano ka baban Annabi Salihu. Ya kai can bayan duniya inda aka jefar da shi ɗin nan, inda ya baccin nan na shekara 100. Shi aka turo ya ɗauki mahaifiyar Annabi Salihu, matar Kanuka, ya kai ta can suna haɗa wuya ya aka samu cici da Annabi Salihu, shi kuma ya mutu a nan. Ya ɗauko ta, to wannan hankakan ne. Ai hankakan wato dai an ce mala'ika ne, to da shi ake, amma hankaka a gurabun yake zuwa, hankaka yake zuwa. Ya Asiya, ki ji abin da zan gaya miki, ga dinariya nan zan sako miki, ki ɗauke ta ki ɗaura ta a hannunki na dama, ja ce, idan ta zama koriya wani kafiri zai aure ki, ki aure shi. In ta zama ja ta koma fara, wannan kafirin zai kashe ki. Ɗauke ta. Sai cillo mata. Ta ce baba, Mazahimu kenan.
Na'am.
Ya aka? Ta ce kaji abin da wani gurabun hankaka ya gaya mun. Me ya gaya miki? Sai ta bashi wannan labarin. Sai ce ki ɗauka. Ta ɗauka sai ta ga an saƙal an huda kamar murjani. Ta ɗauka ta sa ta a nan jawur. Sai ga su Hamana. Suka ce Mazahimu, Fir'auna ya ce yana son yarka zai aure ta. Sai ce gaskiya bata isa aure ba, yarinya ce ba. Shekara 20. Suka ce to ka san shi fa. Zai iya kashe ka. Ya kashe matarka kuma ya ɗauki yarinya kuma ta zama matarsa ba sai an bashi ba.
Gaskiya.
Mu dai muna son ka ne, muna son zama da kai, shi sa muka gaya ma wannan. Ka san shi ba, ba baka san shi ba. Kawai abin da ka yanka masa sadaki, ka gaya masa abin da zai gigita shi.
Na'am.
Sai ce ni ba zan bashi ita ba. Da suka tashi suka dawo suka ce ya kai mai mulki, ya ce ya baka yarinya, Amma ya san dai yanzu ba kuɗi ba za ka iya biyan sadaki ba. Sai ce ƙarya yake. Ka san waziri.
Kenya.
Sai ce a ɗauki dinariya 1000 na dukan 10,000. 10,000. To ai duk ta jama'a ce dama ya tare ta. Ai ɗaki yayi. Kawai kan fitowa za a da kwanuka. Ana fitowa mana ya ce to mi namu. Kai mazahimu in ba za ka ci ka bar mu ci. Ka ɗebi abin da za ka ɗiba. Aka je da kuɗi ce ai ba sai da yan zan yi ba. Ba sai da suka ce kaga an sani. Muna lallaɓa ka ne fa dan mu ma mu samu kai ma ka samu. Suka dandanka kowa waziran nan suka raba. To ba zai ba su ba Fir'auna.
Ina.
Aka bai mazahimu nasa. Ci ai cewa aka ce ka riƙe ka kai gida. Arziki ya zo ma kana kore shi.
Allah ya kara lafiya.
Ya shiga gun yarsa ya ce to kin ji dama abin da wannan hankakan ya gaya miki. Ya kika gani? Ta ce to ai tana buɗa sai ga dinariya ta koma koriya.
La ilaha.
Dole zai aure ki. Saboda ƙarshen mu'amala aka zo da jama'a aka ɗaura aure gidan mazahimu aka ɗau Asiya da kaje ana magana ta shekarar ta 20 Fir'auna ya aure ta.
No. Allah.
Ya aure ta zauna da shi suka daɗe suka daɗe suka daɗe. To mu kwana a nan.
No.
Mu je gidansu Annabi Musa alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. No.
An gane akwai Yohanasu baban Musa ce.
No.
Ta fara haifar Haruna, sannan sai Maryam, sannan sai Musa, sannan sai ɗayan naman ‘ya'yanta huɗu.
No.
Ɗaya mace uku maza. To ɗayan na yi kokwanto a kansa.
No. Allah ya kara lafiya.
An gane?
No.
Babansu Imrana manyan mutane ne masu tsare mutuncinsu. To shi Imrana yana zuwa gun Fir'auna da yake misali sarki ne ya taro ko ina da ko ina. In ma baka zuwa kana ba sai ya ce kana bakin ciki a je a kamo ka. To ka kwara ma ka kanka.
Dole.
To fada can ta haɗu nan kuma ga gida. To sannan ba a haifi Annabi Musa ba. Amma an haifi Ƙaruna. An haifi Maryam yar Musa. Akwai mijinta Kalibu ibn Yufanna. Sunan mijin Maryam kenan yar Musa. Kalibu ibn Yufanna. To Fir'auna yana giyan mulki, yana kashewa in fa zai hau matattakala hannu ake ma haka. Ya taka hannu, ya taka wannan, ya taka wuyan mutum nan, sannan ya hau. In ya hau kuma sai ka zo kwanta kai, sai ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora ɗaya sai ya ɗora akan bayanka. Hajuna azalimi. Sai ka yi gumi ka gaji yana kallon ka. In ka ce wash sai ya ce gajiya kai? To in ka gaji a kashe kaman ka huta. Ko kai shiru wallahi ai azzalimin tun da ka ji Allah za mu zo inda Qur'ani yake magana akan Fir'auna.
Allah ya kara lafiya.
Za ka ji bala'in da ya sa mutanen zamaninsa. Amma da yake ba su da rabo sai suke ganin kamar shi ne suka bar Annabi Musa shi kuma ya ta kashe su. To ai da ma an ce in ka ki sharan masallaci ka yi ta kasuwa.
Kai ta kasuwa. Allah ya kara lafiya.
An gane.
No.
Fir'auna sai mafarki duniya ta cika da ruwa ko ina ya cika. Inda yake ne kawai bai cika da ruwa ba shi ma kuma sai gagun ya zaizaye ya zama ɗan siriri ko dai ya faɗo da kansa ko gun ya rushe ya faɗo da shi. To kaji yanda ya fa. Can Fir'auna fa yana waige-waige sai wannan gun ya yanke. Yana wata ƙara kawai doki gabas sai ya ji ya doki Asiya kawai ida ke ta ashe mafarki. Ta ce a me ya faru kake duka na ce mafarki ne ashe akan gada nake. Kin san abun da na gani a'a duniya ta cika da ruwa inda nake ne kawai ba ruwan kuma gun siriri sai ya yanko ni to faɗo da ne kamar zan dafo na ashe ke na daka ki ya haƙuri Asiya.
Subhanallah.
Sai Allah ya ɗauki ƙaunar Asiya da jin nauyinta da girmanta da kwarjininta ya cusa a zuciyar Fir'auna.
Na'am.
Na rantsi da Allah in ya gama tattaka mutane a waje in ya zo sai ta ce kwanta sai kwanta sai ɗora maka ba shi ba.
Allah ya kara lafiya.
Ta ɗau ƙafa ta ɗora masa ya shiru kuma ko ya ji motsi sai ga mutane na sai ce to me tsoro kake ka a gani ya ce a'a shikenan ɗora. Wannan shi ake cewa mijinta ce mijin hajiya. Eh, Fir'auna kenan a waje kura
Ah. Subhanallah.
a ciki dan akuya ma ai bai kai akuya ba. To kaji ba Sai tattara su'alal mu'abbirina, sai ya tambaye masana fassara mafarki, suka ce in mafarkin ka yi gaskiya za a yi ciki da wani yaro. Idan aka yi ciki da shi zai zama annabi. In baka yarda da shi ba halakarka da ta mutanenka tana hannunsa. Sai ce ai ba za ma a yi cikin ba, bare a haife shi. Ba za ma a yi ciki da shi ba.
Ha.
Sai ce ha ma ya ce eh. Sai ce a rufe ƙofofi na Misira. Aka zo aka rufe. Ya ce to baya buƙatar kowace mace ta fita. Zai ba su wata 2 kan mace ta fita daga cikin ƙofofin Masar. Aka zauna a haka. Can sai ya sake mafarki. Mafarkin da yayi ga wani yaro matashi batu Bayahude, Annabi Musa kenan.
Na'am.
Kyakkyawa mai kyan sura, dirarre mai kyan diri, sanda a hannunsa. Izo ya samu Fir'auna yana kwance, ce kai tsinanne, la'ananne, kana kashe mutane akan nema na ko? To Allah na yafi ƙarfinka, kuma Allah na ya tsaro sai na zama annabi. Fitinanne ya ɗaga sandan ne tsakiyar kan Fir'auna, ji kake ha haba, ya ce wayo.
La ilaha illallah.
Sai Fir'auna ya farka.
Na'am.
Sai sa'alal mu'abbiri na ita tattaro masana fasa, ice to kun ji kuma wani tsarin mafarki. Suka ce to wannan zai ciki da wannan yaron dan fada ka ne, dan kusa da kai ne. Sai ce to dan kusa da ni eh. Sai ce Imrana baban Musa kenan, mun saki matarka.
Ha.
Ka ji ba? Ka taɓa ganin wani saka ma mace? Kalibu ice an saki matarka. Mazahimu ba koma gida, sirikinsa ne fa, uban Asiya. Kai ma sai ka zauna nan kana sirikin mama, mace ba kai da ita ba babu. Ka gane? Hamana kai ma ba koma gida. Duk wanda zai fita a cikin ku na ba da umarni a kashe mun shi. To Allah gwani ne, gagara misali gagara koyo, ubangijin kowa da komai, masani mai iyawa.
Allah ya ƙara lafiya. Allah.
Ka san abin da Allah ya sai ya ce Jibrilu, mun tsaro za a haifi Musa, kuma ga abin da wannan kafirin ya to a gidansa muke so a yi ciki da Musa.
Na'am. Shikenan. La ilaha illallah.
Ba ya tsare Imrana a gidan ba?
Na'am.
To Jibrilu ka je gidan Imranan ka ɗauko mana Yohanasu a fufikenka. A ɗauke Fir'auna da kan gadon, a ɗauke matarsa, a ɗora Yohanasu a kan gadon, ka taso Imrana ya ɗora shi a kan gadon sai ciki kamar mun da ita can gida, shi kuma ya wanka, sai ya gama wanka sannan su tashi.
La ilaha illallah.
Ba fa Allah gwaninta.
Allah.
Allah ya jefi gidan da bacci aka yi tsit.
Na'am. Na'am.
Fir'auna sai mun shari. Fir'auna ya zo tadda Jibrilu ya zo tadda Fir'auna ya ɗaiɗai. Idan Fir'auna ya ajiye shi a ƙasa.
Inna.
Ya ɗauko Asiya ya ajiye ta a ƙasa. Aka ɗauko Yohanasu aka ɗora ta kan gadon. Aka ɗauko Imrana aka ɗora shi aka yi. Allah ya ce kowa ya bacci na awa 3 ba motsi.
Allah ya iko. La ilaha.
Aka yi shiru kowa sai murgine ne yake.
Na'am.
Allah ya ce da Jibrilu su haɗa wuyaye a yi cikin Musa a gidan Fir'auna a kan gadon nasa. Dan Allah ka ji wannan kalmas. To Allah ba gwani ba ne, ba mai iya ba ne, to Allah ya iya.
Na'am. Na'am. Allah.
Shi sa kullum abin da ake so da bawan Allah, in an ce Allah kaza to kalli girmansa da iyawarsa, kalli kun faikuninsa.
La ilaha.
Na rantse da Allah wannan tarihin da nake gaya muku haka akai. Sai da suka haɗa wuyaye aka samu ciki da Annabi Musa ɗan Imrana.
Na'am.
Da aka yi ciki da Annabi Musa ɗan Imrana, an gane?
Na'am.
Kaga magana ta ƙare. Sai Allah ya ce ya ɗau Yohanasu babarsa a mai da ita gida. A ɗau Imrana ya je wanka a bakin ƙoramar Nilu, aka yi wankan. Aka da tsakiyar su ikwanta. Sai Fir'auna ya mafarki. Ya mafarki ruwa ya tunkaro shi. Yana neman taimako ba mai taimako. Da shi da mutanensa ruwan ya tafi da su. Aka rinka burkiɗa shi a ruwa, aka rinka burkiɗa shi. Sai tsince shi a gaba ina ta ihu. Sai ya farka, sai ya tambaya. Sai aka ce to ayan ciki da yaron ma ya ce, ah, to ku makaryata ne. Kun ce wanda zai ciki da shi a kusa da ni ke. Na saki matansu. Kuma kun ce an yi cikin. Mai mulki mafarkinka ne bai kamata mu ɓoye ma ce to ba ku iya komai ba a fasara.
Allah ya ƙara lafiya.
A gani to ba alaki ba ne.
Gaskiya ne.
Ice kowa ta ce tafiyarsa. A tsare ƙofofin Misira. Aka tsare ƙofar Misira ice duk wata mai ciki a kamo ta. Allah Qur'ani siffata ice yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Ga Fir'auna nan kun bi shi yana yanyanka ƴaƴanku maza, ya ce yana ina raya ƴaƴanku mataye. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Wannan wani bala'i ne kun ba ku yarda da Allah ba, wani bala'i ne daga Ubangijinku mai girma. Albari'u wanne ya kirkira abin da babu ya kirkira shine Allah.
Na'am.
To wanne ya kirkire ku, kun karkata gun wanda bai halicce ku ba. To kaji, to wannan ta sa ƙarshen mu'amala an gane Fir'auna farko mace 12,000 mai ciki. La ilaha illallah. Ai shi sa ran alkiyama za a yi kallo fa malam. Dubu ba fa ƙwaya ba, 12,000 aka fara tara masa. Sai je da Hamana a je wajen gari a yi rijiyoyi. A yi rijiya 12, aka je aka ware mahaƙa suka haƙa rijiya 12. Sai tara mata ya ce ku na ba ku wata 3, duk wacce bata ba zan haife mata. Suka yi ta munna sarki zai haife mana yaya. Ashe munna za ta koma ciki. Ka ji ba? Wallahi ƙarshen mu'amala Fir'auna me yayi? Yanyanka sai kira mace, ke wata 2 ba ki haihu ba, ta to ka ce dama za ka haife mana, ce ai yanzu. Sai ɗau aska, sai sa a nan ɗin mace taya, sai cilla ta a rami, sai jini. Haka yau mace 12,000 farkon kisansa. Shi sa Allah ya rinka siffata kisan, ba ma a bari a yi mace ko namiji ba, a'a kisan ya fara yi. Daga baya ma ne ya ce to mai mulki da an yanke mata masu ciki, abin da za a yi a koma kan jirajirai da wanda suke shekara 2 zuwa 3. Yace kuma haka ne magana kama a tara su, sai da yanka jinjiri 150,000.
La ilaha illallah Muhammadu.
To kai Qur'ani ne fa yake sifata yuzabbihuna abna'akum, yana yanyanka ƴaƴayenku, wa yastahyuna nisa'akum, wai yana raya matayenku, wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Wannan a gare ku fa wani bala'i ne da kuka saki Allah kuka kama wanda ba Allah ba.
La ilaha illallah.
Daga Ubangijinku mai girma. Shi yasa duk abin da zaka yi riƙe Allah. To mutum me zai ma?
Ina.
Wannan sun dogara shi yana kashe su. Me ya amfani dogaran? Ya musu amfani?
Ina.
Fir'auna a Qur'ani tun daga Bakara ake faɗa sa hannasi, ba dan Allah yana tsoron sa ba. Dan yi ma wa'azi da shi kai mutum. Ka kiyaye Allah, ka ji tsoron sa. In fitinan ne kai ga Fir'auna, za mu zo inda aka damƙe shi aka yi shi. An gane? To wannan ta sa ƙarshe Fir'auna duk ya gama yanke-yankensa. Allah ya ce to ya gama. Mu ko ba mu namu.
Ha. La.
Allah ya ce Jibrilu mun tsaro za a haifi Musa. Ya ce a wannan lokacin za a haife shi. A watan Kaisa aka haife shi.
Na'am.
Shi muke cewa watan Rajab.
Na'am.
Kaisa. Eh, san su da Yahudanci suke faɗan nasu ko?
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Kaisa na kenan. An gane? Yohanasu an gane ta haifi ɗanta Santalele, ba Yahude, kyakkyawa, dogo, madaidaici.
Alhamdulillah. Allahu akbar.
Ta haife shi ba jini, ba mahaifa, ba faya, ba ruwa, ƙamas ta haifi Annabi Musa.
Na'am. Na'am.
A tsakar dare ta ɗauke shi, ta riƙe shi. To duk an gama haihuwa. Sai Hamana ya ce, mai mulki ya kamata duk wani wazirinka a je gidansa a tona. Kaga duk ba a je gidan mu an tattauna ba, ice gaskiya ne waziri kana sona.
Ah.
Dan an ce yaron nan in ya zo kashe ni kai ma har da kai. Ko bai isa ba, in ji Fir'auna. Sai aka ce to gidan Imrana za a fara zuwa. La ilaha illallah. Ga annan Musa a bayan Yohanasu. Fir'auna da Hamana an gane da shi baban Annabi Musa, Imrana da Haruna da Kalib ibn Yufan namijin Maryam, haka aka rungutso da yawa aka to gidan su Musa za a duba.
Na'am. Na'am. Hmm.
Yohanas ta ji ƙarar takalma da makamai suna ƙara a sama, ga Fir'auna na tsakiya. Kawai da ta tashi akwai tanderun gurasa, sai ta ɗauki annan Musa ta naɗe shi, sai ta saka shi a tanderun gurasa, ta ɗauko gari ta ajiye, ta ɗebo kayayyaki din na girki, ta sa karare da itace za ta girki.
La hawla
Allah ce Jibrilu sama wuta kuma sa tanderun wuta. To Allah kai Allah mala, eh Allah mala, an kana karanta ikon Allah sai ga to Allah fa Allah ne, mabuwaye mabuwaye ne, isasshen isasshe ne.
La ilaha illallah.
Wallahi kawai Jibril na taɓa ita fa sai wuta ta kama. Fir'auna ya shigo ya ga Yohanas ya ce ke kin haihu ne? Ta ce mai mulki ai kayan ka yaya. Ya taɓa jikinta ya ji kalaf. Ya tinkari tanderin sai ga wuta tana ce balbal, kaga san ba zai kawo na ba.
Ina.
Kawai ita kuma Yohanasu bata san an hura wancan wutar ba.
La
Sai ta su Fir'aun da suka je can suka taru, a nan aka sa wutar.
ilaha illallah.
Ka san ita abin da za ta ɗauka kenan. Fir'aun ya ce Imrana ka fita ba kowa a gidanka. Suna fita Yohanas kawai sai ta tunkari wannan abun. Sai ta ga wuta kawai sai ta kama kuka. Tana kuka, na sani ma banka da a ce an kona ka kwara an yanka ka. Tana budawa sai ta ga Annabi Musa kawai. Idansa dara dara ya haka.
Allahu Akbar.
Da ta sa hannu sai wani air condition ya rinka bugo ta.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah wuta aka sa fa mai balbal.
Kayya.
Amma sai cikin air condition ne.
Allahu.
To ai fa Allah iyawa. Ba fa Allah iya gwaninta.
La ilaha.
Sai ta zira hannun ta kasa ɗaukowa sai ga Imrana. Ki ɗauko shi ban. Ta ce zo ka ji wani abu.
La ilaha illallah.
Zo zo ka ji Imrana mijinta kenan. Zira hannu izira. Shi da ita sai suka rinka linshe ido suna ce wannan wannan ina ma a ɗaki wannan.
La ilaha illallah.
Ina ma a ɗaki wannan air condition ɗin take. To ka ji fa gwaninta da Allah Annabi Musa.
La ilaha illallah.
To Allah duk yana son annabansa. Duk wanda aka taɓa sai ka ji eh shi ma fa ɗan fada ne fa.
La ilaha.
Shi ma ina da wani abu. Shi annabi Muhammadu tattara sai ne ilan ya ce yasa a ci gaba da ya ci gaba da harkarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Shi sa kake ganin in an ka faɗe shi sai a shafe su.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Kaga wannan Annabi Musa ai Allah ya ma ko bai ma ba.
Wallahi ya masa. Sai
Ta ɗauko ɗanta carab kuma ka san wani abu mamaki sai ta ce ba ta gwada.
Allah ya Na'am.
Sai ta kwaɓa kullun gurasas ta lillika ta rufe kan ajima gurasa kuma ta yi. Ta sa hannu sai ta ji ɗumi ta ce a'a wannan wani irin abu ne.
Allah.
Sai mijinta ya ce to ana cewa da mu wannan yaro zai zama wani abu.
Ha.
To ba mu sani ba ko shi ne in ji Imrana kenan.
Na'am.
Ta ce me zai zama? Ya ce kin san akwai Allah. Wannan yaron an ce Allah nan wannan Allah ɓoyayyen nan shi zai turo shi. To su ban sani ba ai.
Ha.
To kaji. To ƙarshen mu'amala aka haifi Annabi Musa.
Mm.
To kuma dama kamar inda na faɗa in kun manta a baya in ba ku manta ba kai Fir'auna ya jawo ƙorama ta kewaye gidansa dalili yarsa kawai wannan makauniyar gurguwa bebiya a kanta aka yi wannan fa. Ita da gidaduwan mutane ka san duk rusau yayi fa.
Allah ya.
Allah akan wannan yar tasa. To ƙarshen mu'amala Annabi Musa a lokacin sai wasu abubuwa suka faru guda uku. Na farko ita Yohanasu hankalinta ya tashi. Yaron nan ana kewayo kullum kewaye Misir ake ko za a ga jinjiri. An gane? Sai ta ce to ya za a yi? Sai Allah yake cewa inna auhaina ila ummi Musa. Mun yi wahayi ga baban Musa wahayin ludanniyu wahayin zuciya.
Na'am.
Samu akwatu saɗan rufe je ki ƙoraman Nilu wannan ƙorama ta gidan Fir'auna tura mashi yadda muka karɓe shi za mu da miki da shi.
Shikenan.
Kuma shi ake nema Musa kuma gayi zai tafi gidan muke.
Allah.
An gane ai.
Na'am.
To haka ce ta faru. Ƙarshen mu'amala sai ta kira Huzukilu ɗin can wancan da na ce muku shine farkon wali zamanin Annabi Musa.
Na'am.
Huzukilu ko?
Na'am.
Ta ce Huzukilu kai najjara ne, kafinta ne. Ta ce ina so ka ƙera mun akwatu gogagge wannan in na rufe shi na danna shi a ruwa, ruwan ba zai shiga cikinsa ba. An gane?
Na'am.
Ya ce me za ki ban? Ta ce ka je kai kono ne zan baka. Ya je ya ƙero akwatu me za ki saka? Ka san Fir'auni yana kashe yara. To ni ina da wani jinjiri guda ɗaya duk Masar ba jinjiri kaf sai Annabi Musa.
La ilaha illallah.
Ta ce to nake so in saka shi in ɓoye shi. Kawai sai ya ce to shikenan ina zuwa. Riƙe akwatin. A wata ruwa ma ya ce to ba a je a miki akwatin sai ya tafi gidan Fir'auna.
La ilaha.
Ya ce Hamana na zo da labari mai daɗi mai tsada. Wani iri? Ya ce shugaba ina ta neman jirajirai na samu wani jinjiri ɗaya.
Na'am.
A ina? Ya ce ai ba zan gaya ma ba sai ni da sarki.
To fa.
Yana shiga zai ba da labari sai Allah ya mai da shi makaho kurma.
La ilaha illallah.
A gaban wa? A gaban Fir'auna. Sai ya rinka haka.
Na'am. Shikenan.
Fir'auna ya ce kai mu za ka zo gaban mu kai mana izgili. Ya ce Hamana ai mabulala 10. Aka zane Huzukilu.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai shi ya janyo kansa. An gane ya fita waje. Yana fitowa sai idansa ya buɗe kunnensa ya buɗe. Sai ce a'a. Ya san in ya gaya Fir'auna wannan karatun za a yi ma kyauta.
Duk Misra kaf ba ɗan jinjiri duk gaba ɗaya sai mutum ɗaya, shine Musa alayhi salatu wassalam. To ƙarshen mu'amala sai da ta biyu. Hamana ya ce kaga sarki fa dan ya san ka kai ɗan fada ne, ka san shi ma ɗan fada ne.
Na'am.
Shi yasa fa ya saurara maka aka yi ma bulala 10. Yace a'a, wani labarin zai ji daɗi da sai yayi da ya ce ma bai da kan ba. To je ka zauna. Aka zo aka ce ya mai mulki, labari izo ma da shi ne. Waye? Aka ce Huzukilu. Yace in fa a gaya ma fa ba ni da kyau, ka san Fir'auna ba kyau.
Allah ƙara lafiya.
Yana fitowa ya ce ya kai mai mulki, Allah ya ce Jibril ta bashi. Sai ya zama gurgu makaho bebe da kafan ma, sai aka zaunar da shi ƙasa. Fir'auna ya ce Hamana, ya kuke min haka? Yace ku dakar, in kun ma duka kuma ku je ku jefa shi a rami.
Allah ƙara lafiya.
Da yadda ku aka fita da shi ana jansa a ƙasa, kafasan duk ta kukkuje, kar a kai shi ramin sai ya miƙe, idan sai ya dawo, jinsa ya fito. Ai Allah yana nufin shi zai akwatin, duk garin ba mai akwatin sai shi.
Allahu akbar.
Ya warware ya ce da Hamana shikenan na gode. Ya fito sai ya ce to ina ma wannan ne ɗan, kuma zan yi akwatin kyauta ma zan musu. Ije ya kera akwatin, ya samu Yohanas ya ce gashi. Ta ɗauki Annabi Musa haka, ta shafa masa mai, an gane, ta yi idirajinsa a zane, ta tafi ƙoramar Nilu, ta rungume shi haka, hankalinta a tashe. Ita dai a ranta ta ji an ce ki ɗauke shi ki kai shi wannan ƙorama ta gidan Fir'auna. Ƙorama tana kumfa, tana dukan dama da hagu, ta kai ta kawo, ta je da shi. Yohanas ta ajiye shi a bakin ƙoramar, in ruwa zai tafi da shi sai ta janyo ɗanta. Ka san uwa da ɗa, ai tana ganin in ruwan ya birkita shi a wannan wajen, ita agunta magana ta ƙare. Allah ce inda muka karɓe shi za mu da miki da shi. To amma tun da mace ce, kuma a lokacin ba annabi ne ya zo ya gaya mata ba, wahayi ne na zuciya aka yi mata, kunnanta kuma ya karɓa. Kawai sai Allah ce Jibril fuzge shi daga hannunta, ba za ta iya sakinsa ba. Tana haka kawai sai aka fuzge ta haka, ta san gun kuma zurfinsa, sai ta ƙyale ɗan sai ya tafi. Fir'auna ya rinka tafiya da ɗan kawai, yana ruwa yana sama da akwatin, yana ƙasa, yana sama, yana ƙasa. Ga Annabi Musa a ciki. Talkaɗa tana bakin ƙorama tana wanka, sai akwatin idan dungure ta. ‘Yar Fir'auna kenan, wacce aka ce ba za ta warke ba sai da wannan ƙorama. Da akwatin idon dungure ta tattaɓa haka, tana taɓa akwatin sai idan ta buɗe.
Shi kenan.
Ƙafarta ta samu. Da ta rungumo akwatin ta buɗe sai ta ga Musa, sai kunnen ta rai. Ta ce baba, baba, na miƙe, na ji na gani. Fir'auna ya ce menene yasa? Ga Asiya a zaune.
Allahu akbar.
Muka biya a ciki sai ga jinjiri. Ya ce wane ne? Sai Asiya ta ɗauko shi haka ta rungume shi. Allah ya ce wa Allah qaita alaika mahabbatan minni. Muka ɗauki ƙaunarka muka jefa a zuciyar Asiya.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ta ji kaf duniya ba ɗan da take so sai Musa.
Allahu akbar.
Wa alaqaita alaika mahabbatan minni, muka ɗauki ƙaunarta muka jefa maka. Ta ji tana son sa. Shine wa alaqaitu, muka jefa mahabbatan minni, soyayyarka daga gare mu a zuciyar Asiya.
Allahu akbar.
In ba ku wannan lakanin?
Na'am Shehu.
A ba zan ba ku ba. Ba zan ba ku shi. Eh, idan mutum yana son mace amma ba an ƙarasa ɗan nan.
Ƙara lafiya. Na'am. Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Wannan ta sa Asiya ta rungume yaro.
Na'am.
Sai Fir'auna ya ce, to ya kake riƙe shi? Kin san bayan ka jira. Ta ce bar da wannan. Wannan ne ina son shi kuma ina ƙaunarsa.
Ha.
Ice Asiya, kin ga ina son ki fiye da komai a duniya. Kar ki je garin san da nake miki, yaron nan i zamo shi ne wannan annabin da ake cewa ya zo ya hallakar da ni. Ta ce a'a, yaro ne fa. Ka yi haƙuri. In ta bayyana annabin ne ka yanka shi ko ka binne shi ma.
Shi kenan.
Kin yadda? Na yadda. Hamana na amzo, ɗauko takarda da biro, aka rubuta. Ta sa hannu, ya sa hannu. Wai shirman?
Subhanallah.
Ta san sa hannun shirme ne ai.
Allah ya
Ta ɗauki sai ta ce masa ba ka sani ba, tun da na aure ka ba mu taɓa haihuwa da kai ba. Ka sani ko mu riƙe shi ɗa ya amfanar da kai? Sai ce a'a, ni ba zai amfanar da ni ba, ba ruwana ma da shi. Sai dai ke miki amfani, wannan ɗan yaushe zan wani amfani da shi jinjiri yanzu? Ina ruwana da shi, ni ba ma na ƙaunarsa kwata kwata, ba na son sa a raina. Shi ba ya san Musa, ƙarfa ƙarfa ake mas. To mijinta ce ni. Hajiya ce fa.
Subhanallah.
Hajiya Asiya.
Allah ta mallake shi, na rantse da Allah ko motsi ba in ya ga Asiya. To ta riƙe, ta riƙe, sai Annabi Musa ya tsalla kuka. Ya kalli yarsa talkaɗa ya ce, to ke menene ya warkar da ke? Ta ce, baba ni dai ina ɗauka akwatin nan, wannan yaron da na ɗauke shi baba, sai na ga ƙafata ta miƙe, sai na ji ina ji. Kaga duk mo kaɗe wannan ta babu. Sai ce babu fa gashi. To shafa ke? Ta ce ba shafa ne ba, akwatin kawai. Akwatin kawai na riƙe. Sai ce to ni kin ga tsoron da nake. Ta ce kawai baba ka ƙyale shi. Ka ƙyale shi kawai. Ya ce a'a ba wai in ƙyale shi ba, idan ta bayyana muƙina ne kashe shi zan yi. Sai ta ce to shikenan, in ji yarsa talkaɗa kenan.
No.
An gane? To wannan ta sa ya tara ya ta kuka Musa. Ya ƙi kwana ina kuka, gidan ba a yi bacci ba a ranar. Sai Fir'auna ya ce to ke wannan ɗan naki mu ya dame mu da kuka, ha kawai kin ɗauko mana mutum ba mu san irinsa ba. Za ka san irinsa sai nan gaba tukun.
Gaba. Allah ƙara lafiya.
Eh, Annabi Musa alaihi salatu wassalam in ya kalli Fir'auna kawai sai ya ina ma wani irin kallo haka.
No.
Sai Fir'auna ya zuba wani sai ya ce ka rufe idon ka, ni ba sai ka kalli babanka da tace tana son ka, ni ba babanka ba ne.
Allah ƙara lafiya.
Wai kallon ma da Musa ake mashi sai iji wani abu a nan, sai Asiya ta ce wai me haka? Sai ce ai ba na sani, ni kallon ne ba na so da ike mu. Musa ya mau wani haka idan ka masa kuma jinjiri ba ka gani.
Ganya.
Wato annabawa fa malam mu ƙyale su, wallahi alazim ka ƙyale darajar annabawa. Kaga wannan kallon da Musa yake wa Fir'auna, shi Fir'auna fa a jikinsa ake jin wannan yaran shine annabin nan. Ah, to kawai ka zira min ido. Kaga ai akwai mamaki.
Ganya.
To wannan ta sa sai Fir'auna ya ce, sai Asiya ta ce to mun sami shayarwa mana, ka samu mai shayarwa.
Ta.
Ya ce a tara matan da aka ƙwace musu 'ya'ya aka yanka aka tara su, duk yake karɓa. Sai ga Maryam yar Musan da ta zo sai ta ga an yi layi, Musan ya ƙi karɓar nonon kowace.
Shi kenan.
Ta ce Yohanasu, Yohanasu, baba ta kenan, ki je ki shiga layi gidan Fir'auna, in kika shiga idan ya kama nono shikenan kin ga cinki da shanki suturarki shikenan.
Ta. La ilaha.
Yohanas ta zo ta bi layi. Musa ya ƙi kama nonon wannan da aka zo kan Yohanas da ya ji ƙanshin babarsa, shi Annabi Musa ba.
Allahu akbar.
Ba annaba malam wasa ne.
La ilaha illallah.
Annaba ba wasa ba ne wallahi. Ina jin ƙanshin babarsa sai ya kama nono, sai Fir'auna ya wara. Ya cire nonon daga bakinsa ya ce ke dama kin haihu?
Ha.
Ta ce mai mulki ai kayan ka yara. Kin san shi ne wannan yaron? Ta ce ne ya ne na san shi. An ce ne mata su zo za su shayar da nono, shi ne na zo. Ya ce to ke Asiya an samu wacce ya kama nononta. Ba su san babarsa wace. Kai Allah, Allah ka isa.
Allah ya
Dama ya ce za mu karɓe shi mu dawo miki da shi hannunki ki sha da shi.
Kaya.
To gashi an da shi.
La ilaha illallah.
Asiya ta ce me za a baki? Ta ce a'a haba nan gidan ai yafi ƙarfin sai an biya duk abin da Fir'auna ce a'a ki faɗi abin ko nawa ne za mu biya ki. Ki sha mana shekara 2 ki tafiya ki. Ta ji wata baiwa fa.
La ilaha illallah.
Sai ta ce ita duk abin da aka bata. Sai Fir'auna ya ce to ki shayar da shi din. Ya ce a ware mata guda uku, ɗaya ta miki wanke-wanke, ɗaya ta dafa miki abinci, ɗaya shara. Ka ji fa wani gata da aka yi mata saboda wa Annabi Musa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu wannan uwa ka ce bata dace ba. Eh, baban Musa ka ce bata dace ba.
Ina.
Dan Allah dan annabi ka ce. Eh, ka duba fa yadda Allahu ya mata. Wannan abun da Allah ya mata ƙarami ne?
Ina.
Kina can gidanki gashi an baki yan aiki ma guda uku.
La ilaha illallah.
Mai wanke-wanke, mai shara, mai dafa abinci. Ai kaga gata ne dan Musa aka yi mata wannan alaihi salatu wassalam.
Wallahi.
To wannan ta sa sai ya ce a gina mata ɗaki da rumfa. Aka gina mata ɗaki da rumfa tabka tabka. Ya ce a siyo mata gado. Ita fa Yohanasu aka siyo gado, aka siyo akusa, tasoshi, butoci, manya-manyan tabarmi, aka kama yafai, ɗuma-ɗuma aka bata. Fir'auna ya leƙo ce to ki shayar da shi. In kin shekara 2 za mu san arzikin da muka yi miki. Mu muna azurta muna talauta.
Allahu akbar.
Eh Fir'auna. Wai shi yake azurta ma ya talauta. Ka ji ba Fir'auna? Wannan da ka ji ana magana tasa. Ai ba haka kawai Allah yake baka labari a kansa ba. Ka gani? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ya haɗa mata wannan kayan. To a nan za mu kwana.
Allah ƙara lafiya.
Lokaci ya ka kai. An gane?
Da maimaita Madina. Allah ji ganya.
To abin da ya sa ‘yan uwa aka shigo da wannan tarihi, dama an faro na Fir'auna ne.
No.
To na Musa muke so mu ɗan yi shi ma tabarrukan ga Annabi Muhammad, dan neman albarka Annabi Muhammad, tunda Annabi ne shi ma, shi yasa muka ɗan shigo da shi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi. Na'am.
Kuma an je can dama na ce mun kwana akan Isra'i, sai mu ɗora Mi'raji.
Na'am.
An gane, da mun ƙarasa na Musan, in Allah da sai mu ɗora akai. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka ba mu albarkar su.
Amin.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Duk abin da za mu tuntuɓe, Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikikicewa, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙadarin Annabi Muhammad.
Na'am. Amin. Amin. Sallallahu alaihi.
In ka bar mu da Annabi, ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa.
Gaskiya ne.
Mun ji daɗi a duniya, mun ji daɗi a lahira. Wannan yake da manzon Allah, komai ba nasa ba ne.
Sallallahu Na'am.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن عبد الله. آمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.